Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na biyu. Numfashi ya ja tare da jin wani irin tururin zafi a zuciyar shi, yana mamaki yadda 'yan uwan shi suka juya mishi baya saboda Iyabo. Barawu ya ji ajiyar zuciya ya ce, "Wannan ja'iba har yanzu bata wuce ba Gwadabe, aure sama da shekaru 6 ga rabo a tsakani har yanzu ba su sauke aƙidarsu akan Iyabo ba. Na ga ma ana wanke arniya a aure ta ba tare da ta bar arnancinta ba, kuma addini bai hana hakan ba. Balantana Iyabo wacce take musulma gabanta da bayanta. Shawara ta anan Gwadabe shine ka yi haƙuri ka ba ya Hambali haƙuri ku ci gaba da zama a ƙarƙashin inuwar dukiyar shi. Kuma ni ma na mara maka baya, kar ka sake ka nuna musu ka gaza akan iyalinka. Gara ka dinga tura ta gidan nasu duk wulaƙancin da za su yi muku. Gwadabe, kai mutumin kirki ne sosai. Bana mance alkhairanka a gare ni. Ba zan mance ba lokacin kana samu kai ka biya min sadakin sakina. Ka siyo min turamin zani har guda 5 aka zuba a fantimoti, banda abubuwan da kai ta bin mu da shi mu abokanka na alkhairi. Kai ka yi silar fitan tamu cikin garin nan na Takai ya shiga Kano. Ashe hanyar arzikin tashi kenan, yanzu ina tamu yana Abuja shi da iyalin shi sun samu rufin asiri. Allah ba zai hukuntar da mutum irin ka ba. Matsawar ka roƙi Allah arziki bai baka ba, Gwadabe ka ɗauka cewar arzikin ƙila ba alkhairi bane a gare ka. Kar in cika ka da surutu, gara ka shiga ka samu Iyabo. Wala Allah dangi su sassauta daga tsangwamarta in suka ga kaifin idanunka. Hannu ya sa aljihu ya zaro ₦3,000 'yan mutala mutala ya tura a aljihun koɗaɗɗen jins ɗin Gwadabe. Ka ba Babala gudunmuwarka, ba sai ka ce mun baka da shi ba. Ta nuna a jikinka. Murmushi ya ja suka nufi cikin gidan. Gwadabe sai murmushi yake yi gami da yabon ƙoƙari na aminin nashi a kan shi. Jifa jifa Bara'u na yi ma Gwadabe aiken gyaɗar miya da shinkafa 'yar Hausa. Abin da yake nomewa kenan, kuma 'yar gonar tashi ba wata babbar gona ba ce, ga hidindimu masu tarin yawa a kan shi shi ma. Iyabo, ƙafafuna har rawa suke wallahi da na ɗora ƙafata a cikin gidan. Da ya Halima na soma cin karo ta taho ita da ƙawayenta ta ci kwalliya da alamun rakiya za ta yi musu. Dariya dole na ƙaƙaro na ce, "Ya Halima, rakiya za ki yi ne? Ina wuni?" Na furta da Hausar baki na irin ta Yarbawan da suka ƙware a yaren Hausa. Don babu kalmar da take bani wahalar furtawa sai dai nakan furta ta ne da irin Hausar baki na. Harara ya Halima ta doka min ta ƙura ma titsatsen ciki na idanu ƙur, tsaki ta ja mai ƙarfi suka wuce ita da ƙawayenta. Jikina ya sake macewa mus da jan ƙafa na ƙarasa shiga cikin babban gidan nasu mai ƙofofi huɗu, kowanne shiya da ƙofar shi. Amma gidan gabaki ɗaya a haɗe yake. ‘Yan uwa ne dangin juna da yaransu da jikokinsu a cikin gidan. Babban wan mahaifinsu Gwadabe shi ya tara kan wannan dangi a waje ɗaya. Kasancewar mahaifinsu Allah ya albarkace shi da yawan yara, kakansu Gwadabe kenan. Su 33 mahaifinsu ya haifa, matan shi biyu rak sai wan mahaifinsu Gwadabe. Ya ji bari ya haɗa kan ƙannen shi su zauna waje guda domin ƙarfafa zumunci. Irin abin da Babale ta yi kenan akan Yaya Hambali, da ya haɗa kan ƙannen shi waje guda suke rayuwa gida ɗaya. Su baban Nazifi da su suka yi raja kowanne cikin su yana da ɗakin shi da yake sauka in sabgar biki ta kawo su. Akwai katifu da labulaye a ɗakin. Gwadabe ne kawai ba shi da ɗakin sauka in mun zo. Hakan ya faru ne sakamakon ni ya aura 'yar ƙabilar Yoruba. Bai auri 'yar ƙabilar su ta Hausa Fulani ba. Ina shiga shiyar Babala na ci karo da su ya Haula da Suwaiba matar Harisu da su Gude, su ne 'yan gaba-gaban murhu ana ta tuƙa tuwon jama'ar biki. Duk suka kalle ni suka watsar. Nasu kam ai na daɗe da sabawa. Ko da na yi sallama ɗaiɗaikun mutane ne suka amsa ni, su ma baƙi ne suka shigo daga wasu ƙauyukan don taya iyalan wannan gida murnar biki. A sanye na gaishe su har zan wuce ya Haula ta ce, "Ai kamata yayi ki ci ɗamara da mayafin ki zo ki tuƙa mana tuwon nan yayi sumul kamar amala. Kin san dai a gidan surukai kike." Cijewa ne na ce mata, "To bari in gaisa da su Babale sai in zo ya Haula." Shikenan iyakar abin da na ce, sai kawai Gude ta daka tsalle ta ce, "Lalle Iyabo wuyanki ya isa yanka sosai. Gwadabe ya ɗore miki ƙugu sosai. Ke har kina da ta cewa a cikin zuri'ar nan ɗorin ɗosano da ke, ai da gidanku kika je bikinku na kwalo-kwalo dole ki zage ki ci aiki. Dama Yarbawa ai ba a san ku da hutu ba sai wahala." Hawayen da suke shirin zubo min na yi saurin mayarwa don hango Babale tana nufo mu. Tana gani na ta zabga min harara mai muni. Babu shiri na zube a ƙasa ko nauyin ciki na ban ji ba. "Barka da fitowa Babala." Tsaki ta ja. "In kin ga dama kin tashi daga wannan tsugunan naku na gado. Kin shigo garin amma baki iya zuwa inda nake kin gaishe ni ba, balle matan yayyena da ƙannena su ci albarkaci na a matsayina na mahaifiyar Gwadabe. Sai da kika ganni zaki wani zube a ƙasa. Ai ni na ɗauka ba za ki bar shi ya zo bikin ba ma." Hawaye take ya tsinke a idanuna ya soma zuba shar shar. In furta kalma na kasa, in ɗago in bata haƙuri ma na kasa, bakina ya yi min nauyi. "Haula, menene yake faruwa nake jiyo hayaniyar ku ne?" Babala ta faɗa cikin ɓacin rai. Abin da ya Haula take jira dama kenan, ai kuwa sai cewa ta da Babala. Ce mata fa na yi.
Ta zo ta tuƙe mana tuwon nan yayi laushi irin nasa na Yarbawa. Shi ne ta nemi faɗa min magana Babala, so take ta fake da ciki ta ƙi yin aiki. Lokacin bikin Rahima ma haka ta kwanta jinya, ko tsinke ta ƙi ɗagawa, ko a can Kano Gwadabe shi ke mata har shara da wanke-wanke, balle kuma wanki da wankin Toye. Baki Babala ta riƙe tana jijjiga kai kawai. Ba shakka ashe har yanzu Yarbawa suna da baƙar zuciyar yin agumu. Abin da na dinga jiya ma Gwadabe kenan ya ƙi ganewa. Abin da tun ana nema aka kusar mishi da hankali. Ai sunan Gwadabe ya daɗe a hannun Babalawo, bokan Yarbawa kenan. Hawaye kawai nake zubarwa, rana zafi inuwa ƙuna. Ana cikin wannan rugunsumin Gwadabe ya shigo yana rungume da Toye, ga jakar kayanmu yana ja. Bara'u na riƙe da jakar kayan Toye. A tsaye suke suna gaisawa da dangin Babala, amma hankalin Gwadabe na kaina yanda ya ga ina tsiyayyar hawaye, gani a gurfane. Ba shiri ya iso inda muke. Babala, lafiya, me yake faruwa? Iyabo, ke ba likita ya hana ki tsugunno ba? Tashi tsaye, ya faɗa a sanyaye. Babala ta sauke gwaron numfashi ta dubi Gwadabe ta ce, babu shakka Gwadabe. Sannu mai mata. Wato likita ya hana ta tsugunno, a tsaye kake so ta gaishe ni kenan ko marar albarka? Yayi kyau. Ai ku sha kuruminku. Komai ma ya kusan zuwa ƙarshe da izinin Allah. Tana faɗar haka ta wuce fu tana share hawaye. Ban san me aka yi mata ba har da za ta zubar da hawaye ba. A kullum na ga Babala na kuka a kanmu, tsoro ne yake sake shiga ta, don kukanta a wajen Gwadabe babbar musiba ce wacce ko arziki ba zai bari yayi ba. Gabana ya yanke ya faɗi. Take na ji jiri na shirin kayar da ni. Me take nufi da komai ya kusan zuwa ƙarshe? Ko so take Gwadabe ya rabu da ni kenan ya auri Bahaushiya 'yar uwar shi? A baya haka Babala ta tursasa Gwadabe sai da ya yi mun saki ɗaya. Sakin da ya sake rura wutar rikici tsakanin dangina da dangin Gwadabe kenan. Wannan saki ba ƙaramin tada zaune tsaye yayi ba, dan Iya da BC da Babala sai da suka kusa raba abin faɗi a layi. Har an kwashe min jerina, har ga Allah ni ma a lokacin na kusa haƙura da Gwadabe. Allah ne ya yi shan ruwan auren mu bai ƙare ba, ina dawowa na samu wannan cikin. Tashi daga tsugunan Iyabo, ki shiga ciki ke da Toye ki huta, zan je in nemo miki abin da zaki iya ci ko in sa Sakina ta yo miki. Ƙyar na miƙe tsaye, ƙafafuna sun yi min tsami. Haula da sauran matan da ke wajen duk sai suka riƙe bakinsu akan furucin da Gwadabe ya yi. Shi kuwa kamar ya faɗa ne don ma ya sake cusa musu baƙin ciki. A'a Gwadabe, kar ka nemo min wani abincin, duk abin da na samu zan ci, ai jikin nawa da sauƙi. Hannu na sa na sauke Toye daga kafaɗar shi, ya miƙo min jakar hannun Bara'u na rataya. Jakar kayan mu kuma na ce ya tafi mana da ita gidan Bara'u tunda a can yake sauka mafiya yawan lokuta. Ina tafe ina jan ƙafata, sai kallon banza ake ta watso min har da masu tsaki da tofar da miyau. Duk inda na ga taron mata sai na gaishe su zan wuce, kuma fa sai na rusuna, mu a al'adar mu akwai wannan tarbiyyar. Wasu su amsa ciki ciki, wasu ba sa amsawa. A haka har na isa ɗakin Babala, cike dam ɗakin yake da ƙannenta da yayyanta. Ya Halima ma ta dawo daga rakiya, tana zaune tana cin tuwon shinkafa miyar kuɓewa, sai ƙamshin man shanu yake yi. Laila na zaune a kusa da ita ta ci ado sosai, sai hararata take yi. Ina shiga na zube a ƙasa, ɗaya bayan ɗaya na dinga bin su da gaisuwa. Har Laila da na girma ban bari ba sai da na gaishe ta. Sai ki tashi maza ki shiga cikin surukan gidan nan ki kama aiki. Ai baki ci ta zama ba, cewar Baba Iyatu, ƙanwar Babala. Miƙewa ne ina shirin fita na jiyo ya Halima na cewa ki tafi da ɗanki, babu wanda zai kular miki da shi. Yaron na kalla ya yi tsuru-tsuru kamar ba dangin mahaifin shi ya shigo ba. Duk ƙin Gwadabe da dangina suke bai shafi abin da muka haifa ba sam, amma ban da dangin Gwadabe. Hannun Toye na kama muka fito tare, da Gwadabe na ci karo zai shigo ni kuma zan fita. Ina kuma zaki je ke da ba isasshiyar lafiya gare ki ba? Ban ce mishi komai ba gudun kar in faɗi wata kalma da za ta zame masa laifi. Aiki za ta je ta kama masa Haula. Ko su za su girka mata abin da za ta ci ne rasa kunya, cewar Baba Iyatu. Da sauri na wuce shi ina murmushi wanda ya fi kuka ciwo, shi kuma ina jiyo shi yana musu bayanin hawan jini ne da ni. Kuma likita ya hana ni yawan aiki da zurga-zurga. Ni dai gaba na ƙara na aikata hada-hadar girki. Har sai da muka gama na zauna a kan turmi ina ba Toye abinci a baki. Sakina ce ta iso inda nake da fara'arta, ni ma cikin fara'a na tarbe ta. Kwanon hannunta ta ajiye a gefe na. Maman biyu, ga farfesun kifi Gwadabe ya sa na yi miki, ya ce shi kaɗai kike iya ci ya zauna. Dan murmushi na ƙaƙaro na dubi ya Haula, ba ta kallon mu amma kunnuwanta yana wajen mu. Kai Sakina, sai da ya saki wahala, kin ga ga tuwo nan ma ina jira Toye ya ƙoshi ne sai in cinye ragowar. Jikin yanzu da sauƙi. Da sauri ya Haula ta yi ɓangaren Babala, na yi imanin wata fitinar za ta je ta kunno min. Ɗakin Gwaggo Innawo muka shiga, ita Gwaggo Innawo ƙanwar mahaifiyar Sakina ce, a gidan take aure. A nan na ci kifi na muna hirar yaushe gamo. O Iyabo, ashe rabon 'yan biyu ne ya dawo da ke ɗakin ki. Irin rikicin da aka yi ta yi babu wanda ya zaci auren ku zai dawo, sai ga har da cikin 'yan biyu. Dariya na yi na ce, Sakina, kin san duk abin da ya samu bawa da sanin Allah, shan ruwan auren mu ne bai ƙare ba. Duk rikici in Allah ya riga ya ƙaddaro A ɗakin Gwadabe zan ƙare rayuwata. Babu tsumi babu dabara ga duk waɗanda ba sa son tarayyar mu. Ni aurena da Gwadabe ya ƙara min tsoron Allah. A nan na sake gane ƙudurar Allah, irin badakalar da ta biyo bayan neman auren mai girma ce. Amma da yake Allah ya yarda da haɗin, ba ga mu tare ba. Sakina ta ce, "Wannan gaskiya ne. Mu kanmu ba mu yi zaton auren ku zai yiwu ba. Duk da dai Gwadabe yana tsantsan son ki da burin son auren ki, amma bai samu goyon baya a wajen kowa ba sai Bara'u. Bara'u kuma ba shi da ikon zartar da hukunci akan Gwadabe. Ba da dan Baba Magaji ba, da yanzu wani labarin ake yi. Ke dai Iyabu ki ta yin haƙuri, wata rana sai labari. Kowace mace da irin ƙalubalen da take fuskanta a gidan aurenta. Muna bar ma cikin mu sirrin ne kawai." Murmushi kawai na yi ina hango lokacin da Gwadabe yake zuwa taɗi ƙofar gidan mu a idanuna. Tun yana zuwa ana barin shi da dai iya DBC ta ga abin da gaske ne na riga na kamu da son Gwadabe, sai aka hana shi zuwa gida wajena. Ni da Gwadabe sai dai mu haɗu a wajen da nake sana'ar tuyan ƙosai da ƙafa da daddare a bakin titin unguwarmu. Goron numfashi na ja kawai muka ci gaba da hirarmu da Sakina. Sai da na huta na yi sallar azahar, muna yin sallar la'asar kuwa aka aiko yaran gidan wai in zo bakin murhu za a ɗaura sanwar dare. Faɗan irin wuyar da na sha ɓata lokaci ne kawai. Aikin kusan ni ce ƙarfin yin shi. Suka yi ta zamewa suna bari na. Ga tuwon gidan bikin ƙauye ba tuwo ba ne na wasa. Ni na talga tuwon nan na dinga ɗiba da ƙoƙo ina zuba a tukunya lamba 30, sai juyawa ruwan zafin yake yi. Bayan na gama targe sai na koma wajen su Zuwaira muka ci gaba da wanke kwanukan da aka ɓata da rana. Wanke-wanke ne ba na wasa ba. Muna tsaka da wanke-wanken su ya Hambali suka zo wucewa ta wajen. Dukansu suke tafe har da Gwadabe wanda na ga idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur. Duk da mangariba ta kawo kai akwai ƙarancin haske. Kallo na kawai yayi girgiza kai suka wuce zuwa shiyar Babala. Haka kawai sai na tsinci kaina a cikin damuwa gami da faɗuwan gaba. Take sai jikina ya mace murus. Cikin dauriya na iya tsayawa muka gama duk aikin da ya kamata. Tunda ya shiga ɗakin Babala, Babala ta tare shi da ruwan faɗa, ita ce har da kukan ta ji labarin Iyabo ta shanye shi, ta maishe shi ɗan aikinta. Duk ta hanyar da ya so ya bullo mata don ta fahimci dalilin da ya sa yake mata aiki, amma Babala ta fitittike. Su Goggo Iyatu su ma suka ara suka yafa, maimakon su rarrashi ‘yar uwarsu sai ma suka zage su zuga ta. "Wallahi Kyauta, wannan laifin ki ne, don wallahi da ni ne Tanimu ya kwaso min kabila da sunan matar da zai aura, in sama da ƙasar nan za ta haɗe ba zai aure ta ba. Ki duba yadda ya shura soyayyar ƙanwarsa Laila fa. Da ba dan na kai zuciyata nesa ba, ai da zumuncin mu ya taɓu." Kyauta sunan da dangi ke kiran Babala da shi kenan, Babala kuma sunan da 'ya'ya da jikoki ke kiranta kenan. Cewar Goggo Iyatu kenan. Goggo Jummala ta ce, "Ai yanzu ma bata ɓaci ba Iyatu, har yanzu Gwadabe zai iya auren Laila, tunda har Laila ta iya kaso aurenta domin tana son Gwadabe. Ya kamata a wannan karon ya aure ta ko don dole don uban shi a nuna mishi mu muka haife shi ba shi ya haife mu ba. Wallahi a wannan karon auren shi da Laila babu wata makawa." Da sauri Gwadabe ya ɗago jin labarin mutuwar auren Laila ba ƙaramin kiɗima shi lamarin yayi ba. Ga wata magana da Goggo Jummala take faɗi. Shi yanzu ina ya ga ta yin aure alhalin abinci ma da ƙyar yake iya kaiwa gidan shi. Har yanzu bai soma sana'a a matsayin ogan kanshi ba. Ta yaya ma zai auri Laila? Wannan ma magana ce da bata dace a ce ma an tare shi da ita ba. Duba da irin halin talaucin da yake ciki da kuma babban dalilin shi na ƙin Lailan a bayan. Da ƙyar Gwadabe ya yaki ce ya bar ɗakin Babala yana yarfa zubar shi. Yana hanzarin barin shiyar ya jiyo muryar Laila a bayan shi tana kiran shi. "Gwadabe, jima da dan Allah." Cak ya tsaya bai juyo ba, bai da niyyar juyowar, sai ita ce ta tako har inda yake ta fuskante shi. "Gwadabe, guduna kake yi ne?" Kallonta Gwadabe yayi tare da girgiza kanshi. "Ta yaya zan guje ki kina gudan jini na Laila? Na ga ai mun gaisa ko akwai wani abu ne bayan wannan?" Dan murmushi Laila ta yi tare da cewa, "Babu komai. Ka ji labarin mutuwar Arena da musabbabin mutuwar tashi ko? Ai kina jiyo duk bayanin da su Babala suke yi min. Allah ya daidaita tsakaninku da mijinki. Laila, inda gaske dan ni kika fito daga ɗakin ki, kin tafka babban kuskure da zaki jima kina cizon yatsanki. Sam ni Gwadabe bani da ra'ayin ƙarin aure. Lafiya lau muke zaune da Iyabo, bata rage ni da komai ba. Ta bani dukkan lokacin ta zuciyanta. Haka zalika ni ma zuciyata tana gare ta. Ina mai baki haƙuri a karo na biyu." Yana dasa aya ya wuce ya barta da jin kunya. Yana tafe yana mamakin irin ƙiyayyar da su Babala suke yi ma Iyabo. Duk da dai shi ma irin wannan tsanar aka yi mishi a gidan su Iyabo. Da dama a cikin gidan su Iyabo ba sa ko amsa sallamarsa. Bayan sallar la'asar kuma Babala ta sa aka yi mata kiran kaf yaran gidan don Haula ta tsokata mata abin da ya faru a can gida Kano da safe kafin su taho. Shine wannan wucewa da Iyabo ta ga sun yi. Bayan sun gurfana a gaban Babala da Goggo Iyatu da Goggo Jummala da Goggo Takura. Duk waɗannan ƙannen Babala ne. Babban wansu Baba Magaji shi yana Maraɗi tare da iyalin shi. Nan Yaya Hambali ya soma yi ma Babala bayanin abin da ya faru har da ma waɗanda suka wuce.
Babala, Iyabo ta gama mallake Gwadabe, shi yake mata komai da kika sani. Wallahi Babala, har ruwan wanka sai Gwadabe ya kai mata. Haka zaki ga ta fito tana kallon su Haula ɗaɗɗaya. Duk abin da Gwadabe ya samu akan ta yake karewa tas. Aikin ganta sai kiba take narkawa, shi kuma yana karewa kamar wanda ake lasa. Ni shi yasa na ce su bar min gidana kawai, dan ba ƙaunar buɗe idanu nake inganta a cikin gidan ba Babala. Tunda har Gwadabe ya soma taka min burki, wataran sai duka. Kafin a kai ga hakan gara su tashi kawai. Ina da buƙatar wajen nasu dama, zan zuba dabino a ciki. Babala, irin taɓar da Gwadabe da matar shi suke a cikin gidan, kare fa ba zai ci ba. Wallahi sai ki gan shi da gajeren wando yana barbaɗa mata garin amala, ita tana tuƙawa, suna yi suna waƙar Yarbawa. Wannan baƙin ciki da me yayi kama? Yaya Harisu ya ce, gaskiya ne, gara ya kama mata haya a can nesa da mu Babala. Ƙazantar da baka gani ba ai tsafta ce. Don wannan yaron baya ko jin kunyar idanunmu. Wallahi zaki gan shi a tsakar gida yana wanki tana mishi shanya. Wataran har waƙar Yarbawa zaki ji suna rera, abin takaicin ya iya waƙar. Gwadabe ya rasa wacce yake so duk dangi, duk cikin ƙabilunmu na Hausa Fulani kyawawa, sai wannan buskutar Bayarabiyar ce ta ja hankalin shi. A haka dai ɗaya bayan ɗaya kowa ya goyi bayan Gwadabe ya bar ma ya Hambali gidan shi. Shi kuwa gogon ya yi ƙuri yana jiran irin hukuncin da Babala za ta yanke. Gyaran murya ta yi tare da cewa, na ji bayanin ku kaf, kafin ku koma za ku ji hukuncin da na yanke. Zan yi shawara da 'yan uwana akan batun matar shi kuwa wannan ƙabilar. Alƙadarinta ya riga da ya kusan karyewa. Ku tashi ku je, in Allah ya kai mu gobe za ku ji hukuncin da na yanke. A sanye Gwadabe ya bi bayan 'yan uwan shi, zuciyar shi cike da ƙuna gami da taraddadin abin da zai je ya dawo. Sai zuwa bayan isha na samu hutu, duk mun baje a tsakar gida muna shan iska. Ina kwance akan tabarma na yi matashin kai da hannuna. Toye yana zaune a gabana. 'Yan uwa sai hira da shewa suke yi. Abin gwanin ban ƙawa. Ni ko mujiya na kasance a cikinsu. Komai a tsorace nake yin shi, bana so in ɓata ma daidai da yaron gidan na goya rai. Ina gani ɗazu yarinyar Asiya matar Lawal tana dukan Toye, babu wanda ya kula. Gashi ba sa'ar shi bace, dan za ta yi shekaru 9 da ɗoriya ma. Sai ta gaji dan kanta ta bar shi. Ina kwance barci ya soma ɗiba ta, ya Halima ta zo inda nake ta yi mun ƙerere a kai. Mandiya hamshakiya, sai ki taso ga can kayan miya da su alayyahu za ku gyara, gobe da asuba za a aza tukunya. Da sauri na miƙe ina faɗin wash, don wani irin ƙara ƙuguna ya mun mai zafin gaske. Toye na kwantar, ya riga ya soma bacci a zaune. Tunda muka zauna zaman aikin nan ba mu bar aikin ba sai wajajen 12 dare, sannan kowa ya kwanta. Da asusuba kuwa washe gari muka tashi da aikin tuwo. Dan kafin 8 na safiya mun kammala tuwon nan tas, mun malmale shi mun jera a fantekoki. Zuwa ƙarfe 11 rana gidan biki ya cika dankam da jama'ar biki, sai haya haya kawai kake ji. Daga waje ma haka ƙofar gidan take dankam da maza 'yan ɗaurin aure. Yaron Sakina ne ya zo ya kira ni. Umman Toye, wai in ji ummata ki zo ki yi wanka. Allah sarki ni Iyabo. Kowa a gidan sai wanka ake ana kwalliya, yara da manya, amma ni babu wanda ya mun tayin wanka. Bin bayan yaron ne har zuwa gidansu. A falon Sakina na samu Gwadabe da Bara'u suna zaune suna cin tuwon biki. Ƙur ya ƙura min idanu. Take na ji hawaye na shirin zubo min. Har numfashina na karkatsewa. Fitowar Sakina daga uwar ɗaki ne ya katse kallon ƙudan da muke ma juna. Maman biyu, tun ɗazu nake ta jiran ki ki zo ki karya ku yi wanka ke da Toye. Sai muka ji shiru kuma. Kujera na samu na zauna, duk ilahirin jikina babu inda baya min ciwo, kuma babu inda bai yi min tsami ba. Zazzaɓi ne ƙau a jikin nawa. Ga jiri da ke damuna. Ke dai bari, aikin abincin biki ne bai bani damar zuwan ba. Kin ga ko karyawa ma ban yi ba. Bara'u, ina kwana, ya aka ji da taro? Na faɗa kaina a ƙasa. Lafiya lau iya Toye, tsuntsun soyayya, ya jiki jikin? Alhamdulillah. Na dubi Gwadabe na ce, E karo Oromi, ina kwana mai gida? Ajiyar zuciya ya soke kana ya ce, kin tashi lafiya, ya jiki jikin naki? Wato kina ta aiki bayan kin san likita ya hana ki aiki mai wuya. Gobe ma kowa zai watse, daga yau biki ya ƙare, tunda yau za a kai amarya ɗakin ta. Wayayyar ajiyar zuciya na sauke dan jina nake tamkar a ƙaya. Zame jiki Bara'u da Sakina suka yi suka bar mana ɗakin. Suna fita Gwadabe ya dawo kusa da ni ya zauna. Yabona, ya faɗa muryar shi na rawa. Kuka na fashe mishi da shi. Gwadabe, na roƙe ka da girman Allah ka sawwaƙe min zuwa taron biki ko suna na danginka. Ba ƙaramin muzanta nake yi ba. Ka ware mana wasu lokutan domin ziyarar danginka, amma ba lokacin wani sha'ani ba. Shiru yayi yana kallo na, idanun shi suka kaɗa suka yi jawur. Ki ƙara haƙuri bisa wanda kike da dangina Iyabo. Na san kina takura sosai kuma kina shan baƙaƙen maganganu marasa daɗin saurare. Amma ni ko na so barin ki a Kano, kin san ba yarda Babala za ta yi ba. Kuma hakan zai ƙara haddasa wata ƙirirar ne. Iyabo, bana son kukanki, ki share hawayenki, gobe da wuri za mu bar ta kai, ki yi haƙuri kin ji? Sai na ji tausayin shi ya kuma kama ni. Ga ɓoyayyiyar damuwa ina gani shimfiɗa a fuskan shi. Duk da yana ta ƙoƙarin ganin ya ɓoye min halin da yake ciki, amma na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. A hankali na furta.
Gwadabe, na ganka a cikin damuwa, me ke damunka? Kar ka yi yunƙurin ɓoye min. A kaina ne ko Gwadabe? Ajiyar zuciya ya sauke tare da kamo hannayena duka biyun ya ɗan matse su kaɗan. Idanu na lumshe ina cike da tsantsar tausayin aurenmu. Nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.